نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na al'imamu Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Kitabu Tauhid, wallafar Shekul Islam al'imam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasinmu na 21 insha Allahu ta'ala. A yau muna daren 9 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijira tana da shekara 1445, daidai da 23 ga watan 9 miladiya 2023. Idan ba manta ba, yau za mu tashi babu qaulin lahi ta'ala: innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wannan ita ce ayar da Malam ya kulla ma babi a wannan littafi mai bayani game da kitabu tauhid, game da bayani kan tauhidi. Malam ce wa qaulin lahi ta'ala, ko babu qaulin lahi ta'ala, babin da yake magana game da faɗar Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa innaka, lalle kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tahdi man ahbabta, baka shiryar da wanda ka so, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah shi ke shiryar da wanda ya ga dama. Wannan ayar abinda take karantarwa cewa shiriya ta mutum ya fahimci gaskiya, bayan ya fahimci gaskiyar ya karɓe ta, yi aiki da ita, wannan ba ta hannun kowa sai hannun Allah Maɗaukakin sarki. Mallakar shiriya ta mutane su bi gaskiya, su yi aiki da ita, su karɓa, Annabi alaihi salatu wassalam baya mallakar wannan, wani daga cikin annabawa baya mallakar wannan, wani daga cikin halittu baya mallakar wannan. Kamar yadda muka sha bayani, Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani mai girma ya yi bayanin akwai nau'in shiriyar da Allah ya baiwa Annabi alaihi salatu wassalam, wadda ita ce malamai ke ce ma hidayatul irshadi wa dilala, shiriya ta faɗakar da mutane da bayanin gaskiya da nuna musu abin da yake shine daidai. Wannan Allah ya baiwa manzo Allah shi alaihi salatu wassalam, ya bayyanar da gaskiya, ya shiryar da mutane ta ɓangaren bayyana musu hanyar Allah da abin da Allah yake so yake ƙauna. Wannan shine abin da Allah yake cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lalle kai kana shiryar da mutane zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici. Ma'anar wannan aya shine lalle kana bayanin gaskiya da nuna wa mutane ga hanyar da Allah yake so kuma yadda da ita, wadda idan an bi za a samu tsira, za a samu nasara duniya da ainihin lahira. Wannan ita ce malamai ke ce ma hidayatul irshadi wa dilala. Amma akwai shiryar da ake ce ma hidayatul tawfiqi, shiriya ta samun dacewa da aiki da gaskiya bayan ganinta, bayan an yi mutum bayaninta, an bayyanar mai da ita, ya karɓe ta, ya je ya aiki da ita. To wannan ita ake ce ma hidayatu tawfiqi, wanda wannan Allah kaɗai yake mallakarta. Ita ce Allah yake kore ma Annabi a nan alaihi salatu wassalam cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u. Da haka duk wani mutum daga cikin 'yan adam, Duk yadda kake son shi ko kake ƙaunar shi, ba za ka iya sa ya dace ya bi gaskiya ba. Allah ne kawai ke ba da wannan dacewar. Iyakacin abin da za ka iya mai ƙololuwa shi ne kai mai bayanin gaskiya da hujjojinta. Abu kaza daidai ne, ga hujja, ga dalili a Ƙur'ani ko sunna. Amma ka gamsar da shi a zuciya ya bi, ya karɓa, ya aiki, to wannan baya a hannunka, yana hannun Allah ne madaukakin sarki. To sannan ita wannan aya a cikinta Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta, wanda ka so. Wanda asalin wannan aya, kamar yadda malamai masu bayanin sababin nuzul suke bayani, cewa wannan aya ta sauka ne game da sha'anin Abu Talib. Abu Talib yana daga cikin mutanen da suka tallafa ma Annabi alaihi salatu wassalam, suka nuna goyon bayan su ga Annabi alaihi salatu wassalam, amma har ya mutu bai karɓi shiriya ba. To shine Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa zai ta yi mishi addu'a, wataƙilan Allah madaukakin sarki zai gafarta mishi, Allah zai mishi rahama. Kuma yake nuna damuwar shi game da rashin imanin da Abu Talib bai yi ba. Sai Allah yake ce mishi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai ba kai ke shiryar da wanda kake so ba, Allah shi ne ke shiryar da wanda ya ga dama. Kun ga wannan ayar Allah ya tabbatar mana da cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana son Abu Talib. Innaka la tahdi man ahbabta. A wannan ayar Allah ya tabbatar da cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana son Abu Talib. To ya zaka haɗa wannan aya da sauran ragowar ayoyin da ke nuna bai halatta mutum ya so wanda yake kahiri? La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Ba za ka taɓa samu wanda suka yi imani da Allah da ranar tashin kiyama, ba za ka taɓa same su ba suna soyayya da wanda yake Allah da manzo, walau kanu aba'ahum, ko da ko iyayensu ne, aw abna'ahum, ko kuma 'ya'yansu, aw ikhwanahum, ko kuma danginsu, 'yan uwansu, aw ashiratahum, ko kuma wayanda suke danginsu ne. Da kuma ayar da Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya in istahabbu al-kufra 'ala al-iman la yattakhidhu al-mu'minuna al-kafirina awliya'a min duni al-mu'minin ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Da sauran ayoyin da ke nuna cewa musulmi bai son kahiri. Da wannan ne malamai suke cewa ita soyayya iri-iri ce. Akwai abin da ake kira al-mahabbatu tabi'iyya, soyayya ta ɗabi'a wadda a ɗabi'ance a tsarin halittar da Allah ya yi maka ana samun ka da ita. Kamar ɗa ya so uba, uba ya so ɗa, miji ya so mata, mata ta so miji, wa da ƙane, saboda abin da ke tsakaninsu na dangantaka su so juna su ƙaunaci juna. Wannan soyayya ce ta ɗabi'a. Kai da kanka baka san baya akai ka so ɗanka, a ɗabi'a ce haka Allah ya ɗabi'antar da kai kana son shi. Shi ma zai ji duk yadda kake mai laihi akwai wani nau'in soyayya na ɗa da uba da ke tsakaninku wanda zai ji yana son ka. To wannan ita ce ake kira da almahabbatu tabi'iyya, soyayya ta ɗabi'a. Wato ba kana son mutum ba ne don addinin shi, ba kana son shi ba ne don wani abu na daban, a saboda a ɗabi'ance akwai soyayya tsakaninka da danginka. To wannan ba ita ce soyayya da Allah yake haramta ba tsakanin musulmi da kahiri, saboda wannan abu ce wadda akwai ta a ɗabi'ance. Shi yasa Annabi yake son Abu Talib da wannan soyayya ta ɗabi'a. Ko da babanka kahiri ne, zaka ji akwai nau'in soyayya wanda ake samu a zuciyarka game da shi saboda kasantuwar shi mahaifinka. To wannan ba ita ce soyayyar da ake tugumar ka ba a kanta, amma soyayyar da ake tugumar ka a matsayinka na musulmi in kai wa kahiri ita, ita ce soyayya ta addini.
Yanzu za ka samu wanda yake musulmi ne, ƙabilar ku ba ɗaya ba, yaran ku ba ɗaya ba, wataƙila ma ƙasar ku ko yankin ku ba ɗaya ba, amma kana son shi saboda musuluncin nan, saboda yana musulmi, kai ma kana musulmi. Innamal mu'minuna ikhwa, al-muslimu akhul muslim. Wannan soyayyar wace irin soyayya ce? Soyayya ce ta addini. Ita malamai ke kira da al'ukhuwatu diniyya, yan uwantaka ta addini. To irin wannan soyayyar ba za ka yi ma mahaifinka ita ba in ba musulmi ba ne. Shi yasa da za a zo ga ɗan uwanka na jini wanda kahiri ne, amma kuma ga ɗan uwanka na addini, to soyayyar addini ta yi kima a musulunci sama da me soyayya ta jini wadda babu addinin musulunci a cikinta. Aisha za a ga sahabbai za a zo a yaƙin Badar ko a yaƙin Uhudu ko a yaƙin Ahzab, dan shi sahabi yana sahun musulmai, dan uwan shi kuma yana sahun kahirai. Amma saboda nan shi dan uwan nashi yana yakar musulunci ne, sai ya dai kashe dan uwan shi saboda addinin shi. Kaga nan baya ƙaunar shi saboda me? Baya ƙaunar shi ƙauna ta addini, saboda nan ana magana ne kan babin imani da ainihin babin imani da kahirci. Ai musulunci ya ba da dama musulmi ya auri kirista annasara, ko musulmi ya auri bayahudiya. Za ka auri bayahuda ko banasara in baka son ta a ranka? Kana son ta, amma wace irin soyayya ce? Soyayya ce ta ɗabi'a wadda ake samun tsakanin mata da miji. To duk da kana aure da ita, kana son ta saboda addininta? La, baka son ta saboda addininta. Ya ɗauki ta wannan ɓangaren baka ƙaunarta. Amma ya ɗauki ɓangaren ɗabi'a, soyayya ta mata da miji akwai ta, amma babu soyayya ta addini tsakaninka da ita. To in ka fahimci wannan karatu, to shine ma'anar wannan ayar da take gabanka ta innaka la tahdi man ahbabta, ana nuhin al-mahabbat tabi'iyya, soyayya ta ɗabi'a ba soyayya ta addini ba. Wa fi sahih, ya zo a hadisi ingantacce, wanda wannan hadisi din yana Bukhari da Muslim. An ibn al-Musayyab ko an ibn al-Musayyib, daga ibn al-Musayyab ko ibn al-Musayyib, Sa'idu kenan, an abihi, daga baban shi al-Musayyab ko al-Musayyib, annahu qala, yake cewa lamma hadarat Aba Talib al-wafatu, lokacin da Abu Talib mutuwa ta zo mishi, yana dab da ya rasu, ja'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah alaihi salatu wassalam ya zo wurin shi. A lokacin da annabi ya zo wurin shi, wa indahu Abdullahi ibnu Abi Umayya, a lokacin akwai Abdullahi dan Abu Umayya a wurin Abu Talib, wa Abu Jahlin, sannan kuma fir'aunan zamani, fir'aunan wannan al'umma yana nan, Abu Jahal kenan, uban jahilci. Faƙala lahu, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma shi Abu Talib, ya ce ya am, ya kai ɗan uwan mahaifina, ya kai wan babana, qul, ka ce la ilaha illallah, ka furta wannan kalma ta cewa ba wanda ya cancanta a bauta mai da gaskiya sai Allah shi kadai. Kalimatan la ilaha illallah ɗin nan kalma ce wadda idan ka furta ta, ahajju laka biha inda Allah, ko uhajju laka biha inda Allah, zan kafa maka hujja da ita a gaban Allah, zan tsaya maka da wannan kalma a gobarar tashin kiyama a wajen Allah. In dai ka furta ta, to za ka tsira gobe kiyama kenan. Faƙala, sai waɗancan mutanen biyu suka ce lahu, ga Abu Talib, wato da Abdullahi bin Abi Umayya da Abu Jahal, su biyu suka ce a targhabu an millati Abdul Muttalib, suka ce kai Abu Talib, yanzu za ka yi watsi da addinin Abdul Muttalib, za ka yi watsi da addinin babanka, za ka yi watsi da hanyar iyaye da kakanni. Kun san wannan tana daga cikin manya-manyan hujjojin jahilai.
Ka ja aya sai ce ma a mu dai iyayenmu ba haka suka yi ba. Ka ja hadisi ya ce su dai a garinsu kai dai mutum ka bi dai hanyar uwayenka. In ka riƙe abin da to yanzu kuna so ku ce uwayenmu duk sun bata kenan? To wannan hujjar jahilai kenan. Jahilan ma manya-manyan jahilai ke irin wannan, irin su Fir'auna. Lokacin da Annabi Musa ya zo yi ma Fir'auna wa'azi, ku yi imani ku bi hanya, ya ce oke, in kai muka bi ka yanzu to kakanni da iyaye da suka wuce da ba su bi ka ba. Qala fa ma balul qurunil ula, karnukan da suka wuce na farko da ba su san ka ba su yi imani da kai ba, su kuma ya lamarin su yake? Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wa la yansa. Yace lamarin su yana wajen Allah, su ba ban bayyana ba suna nan, wannan su ba su ake ba, kai da gaban ka na bayyana ta taka ce ake yi yanzu. Da haka sai suka ce ma Abdul Muttalib, suka ce ma Abu Talib, a targabu an millati Abdul Muttalib, kai yanzu za ka yi watsi da addinin iyayenka? Fa'ada alaihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya maimaita mai abin da ya faɗa mishi ɗin nan da farko, kaga yi kalmar shahada zan tsaya maka da ita a gaban Allah. Su ma fa'ada suka maimaita nasu karatu, a targabu an millati Abdul Muttalib, za ka yi watsi da addinin babanka? Fakana akhira ma qala, sai zamanto ƙarshen maganar da Abu Talib ya faɗa, ya ce huwa shi ɗin Abu Talib ya ce yana nan ala millati Abdul Muttalib, yana nan ka hanyar Abdul Muttalib. Wa aba an yaqula la ilaha illallah, ya ƙi ya furta kalmar la ilaha illallah. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, sai annabi alaihi salatu wassalam yake cewa la astaghfiranna laka, wallahi zan ci gaba da roƙa maka gafara, malam unha anka, matuƙar Allah bai hana ni ba in maka addu'a in roƙa maka gafara. Ana nan fa'anzalallahu, sai Allah ya saukar da wannan ayar, ya ce ma kana lin nabiyyi, ai bai dace ba, bai kasance ba sam ga annabi alaihi salatu wassalam, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, an yastaghfiru lil mushrikina, su roƙan ma mushrikai gafara, walau kanu uli qurba, ko da ko dangin su ne na kusa. Wannan ayar ta sauko ne a wani lokaci bayan faruwar wannan lamarin na Abu Talib, duk da cewa akwai tazara tsakanin saukar ayar da mutuwar Abu Talib. Ita ayar ta sauka Madina ne, amma kuma Abu Talib ya shiga cikinta. Wa anzalallahu fi Abi Talibin, Allah ya saukar a cikin sha'anin Abu Talib, innaka la tahdi man ahbabta, lalle kai baka shiryar da wanda ka so, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wannan hadisi yana cike da fa'idodi da kuma matsaloli masu ɗimbin yawa, wanda Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala zai ambata muna waɗansu daga ciki a cikin masail ɗin da zai kawo. Amma daga cikin abubuwan da wannan hadisi ɗin ya ƙumsa, in ga kalli ayar da Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta da kuma wannan hadisi ɗin, waɗannan dalilai za su tabbatar maka da cewa shiriya a hannun Allah ne kawai take, ba a hannun wani ba. Inda son mutum ke sa ya musulunta, da Abu Talib zai musulunta, tunda annabi yana son shi alaihi salatu wassalam. Sannan kuma ka dubi irin gudunmuwar da ya ba annabi alaihi salatu wassalam. Daga lokacin da iyayen annabi suka rasu, aka dawo da shi a hannun kakan shi, kakan ya rasu, sai aka dawo da shi a hannun Abu Talib. Tun yana matashi har sai da ya zama annabi yana tare da Abu Talib. To wannan alherin na annabta da annabi ya zo da shi alaihi salatu wassalam, na daga cikin mutanen da annabi yake sha'awar su karɓe shi sama da kowa akwai Abu Talib, amma bai samu haka ba. To wannan sai ya baka wani darasi. Zaka iya zama malami mai da'awa mai kira zuwa ga gaskiya, amma mahaifin da ya aihe ka ya karɓanta. Kuma duk abin da ya kamata ka yi da usulubi mai kyau da rarrashi da kyauta da salo mai kyau, komai ka yi, amma in Allah bai kaddare karɓa to ba zai karɓa ba.
Kai wani lokaci da shi ma za a haɗa kai a yaƙi da'awar taka. Wani lokaci ko bai yaƙe ka ba, shi dai ba zai yi ba. Wani lokaci kuma mahaifiyarka, wani lokaci ɗanka ne ba zai kai ke da'awar amma ɗanka ba zai bi ka ba. Wani lokaci matarka ce ke zama matsalarka. Duk wannan za a samu. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ɗan shi da matar shi sun ki imani. Annabi Lut, matar shi ta ki imani. Annabi Ibrahim, baban shi ya ki imani. Annabi alaihi salatu wassalam, wan baban shi ya ki karɓa. Waɗannan kuma duk mutanen kirki ne. To na daga cikin jahilci ka rinka sukar mutum da wani ɗan uwan shi da bai yi imani ba. Wannan jahilci ne. Dan da zaka soki Annabi Nuhu kenan, da zaka soki Annabi Lut, da zaka soki Annabi Ibrahim, da zaka soki Annabi alaihi salatu wassalam. Ba abun mamaki ba ne kaga malamin sunna dan shi ya bijire, kuma ba wai ya kasa ba ne wajen yi mai tarbiyya ko ilmantar da shi ko karantar da shi. Ya yi iyakacin abin da uba ke yi, amma abin ya gagara saboda an rubuta cewa wane ɗin nan halakakke ne. To ba yadda za a iya canza shi. Abin da abin zargi shine ka ƙi tsayawa da wajibinka. Amma in ka yi wajibinka, ka yi iyakacin ƙoƙarinka, mutum bai karɓa ba, to ba yadda za ka iya tsage zuciyar shi ka cusa mai abin da kake so ya karɓa. Baka da wannan iko ne. Innaka la tahdi man ahbabta, baka iya shiryarwa. To wanda wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mutane su fahimta. Wani lokaci za ga musamman a wannan zamani namu, za ga malamin sunna wani lokaci in wani cikin makusantan shi yana wata ɓanna, sai ga mutane na tugumar shi, wanda baban shi kaza yake, ya je ya gyara uban shi mai inda gaske ne. Wa ya gaya ma bai ƙoƙarin gyaran uban nashi, uban ya bijire ne, ya je ya gyara dan shi mana. Wa ya gaya ma bai ƙoƙarin gyaran dan ba? Na'am, akwai waɗanda suke da sakaci. In mutum sakaci yayi, wannan wani abu ne na daban. Amma akwai wanda ba sakaci, jarabawa ce da Allah ya jarabe shi. An fahimci wannan? To sannan kuma wannan hadisin daga cikin abubuwan da zai karantar da kai, zai nuna maka cewa kar ka rinka fifitar da al'ada ko gargajiya ko abin da aka saba da shi akan abin da yake addini ne. Abin da ya kamata ya shawa musulmi kai shine menene Allah ya faɗa akan kaza ko me annabi ya faɗa alaihi salatu wasalam, me karantarwar musulunci. In an samu ga abin da musulunci ya ce, ga abin da al'adar garinku ko iyayenka ko kakanni suke a kai, inda an samu cin karo tsakanin musulunci da al'adarku, to ashe al'adar ka bi musulunci. Da Abu Talib riƙe hanyar iyaye da kakanni ita ta halakar da shi. Sannan kuma waɗannan mutanen guda biyu da Abu Talib da Abdullahi bin Abi Umayya da Abu Jahal, saboda sun san wannan maganar tana da ƙwarin tasiri akan mutanen jahiliya, shi yasa ba abin da suka gaya Abu Talib bayan wannan. Da annabi yayi wa'azi yayi karanta, sai su ce a targaba an millati Abdul Muttalib, bakin karatun kenan. To wanda wannan za ka samu wannan aƙidar har yanzu tana cikin mutane, amma galibi a babin addini ake aiki da ita. Za ka samu mutum baban shi manomi ne, amma shi ya zama ɗan boko, ko baban shi ɗan kasuwa ne, shi kuma ya zama mai sana'ar abun nan, mai harkar kiyo ko mai harkar noma ko kuma abun da ya kama da wannan. Bai cewa a babin duniya kar kai aikin da babanka bai yi ba. In babanka ɗan kasuwa ne, dole kai ma ka zan ɗan kasuwa. In manomi ne, dole ka zan manomi. In makiyayi ne, dole ka zan makiyayi. Ba a wannan bayanin a babin duniya, amma a babin addini sai a ce kai dai ka riƙe hanyar iyaye da kakanni. To malai ce fihi masail, a wannan babi din akwai mas'aloli da ya kamata mu fahimta. Al'ula, mas'ala ta farko, tafsiru qawlihi innaka la tahdi man ahbabta. Mun fahimci fassarar maganar Allah da yake cewa lalle kai baka shiryar da wanda ka so, walakin Allah yahdi man yasha. Mun fahimci tafsirin maganar Allah da yake cewa innaka la tahdi man ahbabta, lalle kai baka shiryar da wanda ka so, walakin Allah yahdi man yasha'u, sai dai Allah shi ke shiryar da wanda ya ga dama, ila siratin mustaqim. Wannan aya sai ta karantar da mu cewa shiriya tana a hannun Allah ne, ba a hannun dan adam ba. الثانية مسألة تبيو تفسير قوله, mun fahimci fassarar Maganar Allah da ya ce ma annabi alaihi salatu wassalam, ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba. Wannan ayar sai ta fahimtar da mu cewa bai halatta ga annabi alaihi salatu wassalam ko kuma wani daga cikin musulmai ya yi roƙon gafara ga mutumin da ya mutu kan kahirci, ko da mutumin nan babanka ne da ya ayye ka, ko da mahaifiyarka ce, ko ɗanka, ko kuma wani daga cikin makusantanka, ballantana wani kahiri na nesa. To wanda wannan yana daga cikin abubuwan da musulmai ke da jahilci a yau. Zaka ga kahiri ya mutu, sai ga musulmai sun yi to suna ta addu'a, su ce Allah ya gafarta mai, Allah ya ji kanshi, Allah ya mishi rahama, bayan baya halatta a musulunci kai makahiri addu'a ta roƙon gafara bayan ya mutu, ko kuma addu'a ta Allah madaukakin sarki ya mishi rahama. Wanda wannan yana yawan faruwa duk lokacin da wani shahararren kahiri ya mutu, sai ka ga musulmai jahilai daga cikin musulmai sun yi to suna nuna damuwarsu akan cewa mi yasa a ce ba a yi makahiri addu'a. Wani ma sai ka ji ya ce Allah ya mai shi, Allah ya haɗa shi da manzo Allah. Ai tun da bai haɗu da manzo Allah a duniya ba zai haɗu da shi a lahira ba. Me ya ma'anar bai haɗu da manzo Allah a duniya ba? To tun da bai yi addinin annabi ba a duniya, a lahira ba zai haɗu da annabi ba su shiga aljanna. Ina, wannan ba za ta yi ba. In waƙa kahiri ya shiga aljanna, sai wa in kana iya sa raƙumi da kayan shi ku huce tare a cikin huduwar allura, hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, sai in raƙumi na iya hucewa a huduwar allura. Da haka duk lokacin da kahiri ya mutu kai mai addu'a ka ce Allah ya shi kanshi, Allah ya gafarta mai, to ka saba ma Allah. Dan Allah ya haramta, ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba. Tausayin da kai makahirin ya zama matsala da Allah yanzu. Kuma wannan ma asali ba a kira shi tausayi, jahilci ne. Yawa, inda in kahirin na so a tausaya mai, da ya tausaya ma kanshi ya imani mana. To tun da bai tausaya ma kanshi ba, to ka bar shi kawai ya girbi abin da ya aikata. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. To wani lokaci za ka ga mutane suna wani nau'in tausayi wanda asalin shi ba tausayi ba ne. Sai mutum ya cewa wai shi saboda tausayin shi da jinƙan shi da rahama, ya za a ce wai ba za a yi makahiri addu'a ba? Wannan kahirin da ya mutu, Allah ne ya halicce shi, amma kuma ya kangare ma Allah, ya bijire ma Allah. Wanda tausayi za ka mai irin wannan? Wanda ya ƙi Allah, ya ƙi annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙi addinin musulunci, ya ƙi Ƙur'ani, to wani tausayi kuma za ka yi mishi? Shi me yasa bai tausaya ma kan shi bai bi dokar Allah? Allah madaukakin sarki shi ya fi tausayin bayin shi sama da kowa, amma shi ya haramta ka yi ma mushriki addu'a. Bakinta kenan. Da haka yin biyayya ga dokar Allah shine abin da ya zamanto wajibi gare ka. Sannan kuma a gefe ɗaya wannan zai nuna maka munin shirka, a hirɗinka ka yadda ka mutu da shirka. Saboda duk yadda Allah yake tausayin bayan shi, in ka mutu da shirka wallahi ba zai tausaya ba. Ba wata rahama ko jinƙai wanda za ka haɗu da ita bayan ka mutu kana kahiri ko kana shirka da Allah. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk wanda ya mutu yana shirka da Allah, to ba yadda za a iya samu gafarar Allah. الثالثة مسألة uku, وهي المسألة الكبرى, ita ce mas'ala wadda take mai girma, wanda ita ce tafsiru qaulihi. A wannan babin da muka karanta mun fahimci fassarar maganar annabi da yake cewa alaihi salatu wassalam, qul, ya ce ya kai wan mahaifina ka ce la ilaha illallah. To wannan mas'ala ce mai girma, saboda me? Bi khilafi ma alaihi man yadda'i al-ilm. Wannan mas'alar ta saba ma abin da masu buga ƙirji da ilimi, masu da'awar cewa wai su suna da ilimi, ya saba ma abin da suke a kai. Shine waɗanda suke tsammanin furta kalmar shahada kawai da baki shine abin da ake so. Kai kana tsammanin idan da a furta kalmar shahada da baki kadai shine abin da ake nema a musulunci, da Abu Talib ba zai kai kalmar shahada ba?
Da zai gaye ta ko dan ya daɗaɗa ma annabi ne. Inda furtawa da baki ɗin kawai shine manuhar, da ko dan ya faranta ma annabi alaihi salatu wassalam, da zai furta kalmar shahada ne. Amma ba gayinta da baki ba ne manuhar. Babbar manuwar shine bayan ka gaye ta da baki, saƙon da ke ciki, ma'anarta, ka ƙudurce a zuciya, ka yarda, kuma aikace ka aikata. Da haka za ga waɗansu da ba su san tauhidi ba, ba su san musulunci ba, za su ce su suna mamaki a ce mutum yana kalmar shahada kuma wai a ce mai kahiri. Baka san musulunci ba ne shi yasa. Wa illa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama minahikai suna gayin kalmar shahada. Ba Allah ya ce idza ja'akal munafiquna, idan munafikai sun zo ja Annabi sallallahu alaihi wasallama za su ce nashhadu, mu muna ba da shaidu tabbas cewa kai manzo ne na Allah. Da baki sun gai, amma wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Allah shaidu ne kan cewa su munafikai ƙarya suke a maganarsu. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Kalma ce wadda kawai da baki suke gayinta, amma bata zauna a zuciyarsu suka yi imani da ma'anarta ba. Ashe mutum na iya furta kalmar shahada ya zama to ba musulmi ba ne kuma, saboda me? Yana gayinta ne da baki, aikin shi na rosa ta a aikace. Yanzu mutum yana kalmar shahada amma kuma yana zuwa wajen 'yan tsubbo da 'yan bori da bokaye suna sa shi yana ma aljannu yanka. Ina ma'anar kalmar shahada ne? Bai yi aiki da ita ba. Saboda in ka ce la ilaha illallah, ma'anar shi shine ba wanda ya cancanta a bauta mai da gaskiya sai Allah. Gini kan wannan ba ka yi ma kowa wata ibada wanda ba Allah ba. Sujada ibada shi kenan, ba za ka yi ma wani Allah ita ba. Yanka a zubar da jini ibada ce, ba a yi ma wani wanda ba Allah ba. Bakance ibada ce, ba a yi ma wani Allah cikin wannan bakancan. Idan ka shiga musiba ko bala'i, in ka kira Tijjani ko Inyasi ko ɗan Fodiyo, to ka rosa kalmar shahadar ka kenan. Saboda a cikin kalmar shahada akwai cewa in ka shiga bala'i da musiba baka kiran kowa sai Allah. Shi yasa a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, idan sahabbai suka shiga musiba, annabin yana nan da rai alaihi salatu wassalam, amma da shi da su gaba ɗaya Allah suke kira. Iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Allah ya ce ku tuna lokacin da kuka shiga bala'i sai kuka nemi agaji da taimako wajen Allah, fastajaba lakum, sai Allah ya karɓa mu. Tare da cewa a lokacin annabi yana da mare alaihi salatu wassalam, yana gaban sahabba, amma in sun shiga musiba ba sa kiran shi, Allah suke kira. To kaga duk wanda ya zo yana koya maka shirka, yana ce ma ai in ka ga la ilaha illallah ba a kafirtar da kai, wallahi bai fahimci musulunci ba. Dole in ka ga la ilaha illallah sai ka cika sharuɗanta. Daga cikin sharuɗanta akwai guje ma shirka. Ka ga la ilaha illallah amma kana ma shehu sujada, sujada kuma ibada ce, bautar shehu kake nan gai. La tasjudu lishamsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. In ka je kana da kalmar shahada, ka je ka zubar da jini ga aljannu kai yanka, ka yi shirka. Saboda yanka ibada ce, Allah kada yake ma. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu fasalli li rabbika wanhar. Dole wannan yana cikin kalmar shahada, shine ma'anar kalmar shahada ne. Wallahi ya ga yata ne da baki kawai, da Abu Talib zai ga Yahuda ba shikenan ba. Amma ya san da ya ce la ilaha illallah, to ya ce duk abin da ake bauta ma da ba Allah ba ƙarya ne. To kakannin shi da babannin shi kuma suna shirka kenan, ya ƙaryata addinin su kenan. Shi yasa ku ga ai lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya bayyana, ana bauta musu Lata, su Uzza, su Manata da makamantansu, su Hubal da makamantansu, gumaka 360 akwai a Ka'aba. Amma da Annabi ya ce qulu la ilaha illallah, ku ce la ilaha illallah, sun san cewa da sun gayi wannan to babu zancen kuma ka riƙe wani abun da ba Allah ba. Sai suka ce a ja'ala al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Suka ce duk allolin nan ya ƙaryata su kenan, ya ce Allah guda kawai za a bauta ma. Suka ce ai wannan abun mamaki ne.
Kai yanzu a hankalinka baka taɓa tunani inda kalmar shahada abin da ake so kawai shine ka furta ta kawai, bakin abin da ake nema kenan. Kai baka taɓa tunanin inda wannan ne ake nema da za a yi yaƙin Badar, da za a yi yaƙin Uhudu, da za a yi yaƙin Ahzab, da za a yi ta ashe Tabuka, da za a yi yaƙin Muta. Inda kawai abin da annabi yake nema ga kahiran nan su gayyata ne da baki an wuce wurin, da za su gayi a zauna lahiya. Tunda in dai a gayi ne da baki kawai, za su gayi don dukiyarsu ta tsira, za su gayi da baki kawai a wuce wurin, bai kai sai an zubar da jininsu ba. Wannan zai nuna ma ba furta ta da baki kawai ne manuhar ba. To wannan ita ce tarbiyya wadda 'yan bid'a ke ƙoƙarin ɗora musulmai a kai, su nuna ma in dai ka ga kalmar shahada da baki to duk abin da kai kana nan musulmi. Wannan ana ga cutar ka ne baka sani ba. Sai a ce ka ga kalmar shahada, to baya ka sai a baka wani zikiri kana yabon wani kana shirka. Ka zo kana ta yabon shehi ka ce lam yalid wa lam yulad, wannan ya ci karo da kalmar shahada. Ka zo ka ce a Shehu wane ya san gaibu, wannan ya ci karo da kalmar shahada. To Ahlus sunna na ƙoƙarin su nuna ma hatsarin abin da malaman bid'a ke so su dora ka a kai, su kuma suna ce ma a ba dai ka ga kalmar shahada ba, kai musulmi ne kawai lahiya lau. Ahlus sunna kuma na cewa kalmar shahada suke warware ma. Duk wani littafin fiqhu daga cikin manya-manyan littattafan fiqhu da yake bayanin duk hukunce-hukuncen musulunci ko mafi yawa da yawan sai kaga sun ka babin ridda. Me ma'anar ridda? Shine bayan kana da kalmar shahada ka yi abin da zai hudda ka musulunci. Tun a Ashmawi baka karanta ba me ake cewa daga cikin abin da ke bata arwalla a mazhabar Malikiya akwai ridda. To miye ake yi a yi riddan nan? Ai kalmomi ne zaka furta da bakinka wanda zai sa ka yi ridda, ko wani aiki ne zaka aikata wanda zai sa ka yi ridda, ko wata aƙida zaka ƙudurce a zuciyarka da zai sa ka yi ridda. Kenan duk wanda ke ƙoƙarin nuna maka cewa ai da an gai kalmar shahada shi kenan, wannan bai fahimci musulunci ba. A'a, in an gaye ta sai an tsare sharuɗanta. Aƙalla tana da sharaɗi guda 7. In ɗaya abba cika cikin sharuɗan nan ba, babu ta bata unhwaninka duniya ballanta na lahira. To amma sai ga yan bid'a kullum sai dai ga suna ta ƙara ana kafirtar da musulmi, ba su tsaya su yi bayanin waye ake kafirtarwa. Yanzu wanda yake durƙusa ya masu shehunnai sujada ko ya yi ɗawafin kabari yana roƙon shehunnai, ko yana ganin cewa wani ya san gaibu wanda ba Allah ba, ko ana ɗaukar siffofin Allah ana baiwa bayin Allah, yanzu wannan musulmi ne? Ba ina ga musulunci wannan, bai ga musulunci ba ko kaɗan. Saboda musulunci shine kai imani da duk wani abun da musulunci bai inganta sai da shi. To shi yasa malai ya ce wannan matsala ce mai girma, saboda ya yi fama da irin waɗannan gumagumman bid'a ne a zamanin shi. Yana ƙoƙarin ɗora mutane kan tauhidi, su kuma suna ƙoƙarin ɗora su kan shirka. In ya ce musu wannan shirka ne, mai wannan aiki ya zama mushriki, sai su ce ya kayartar da musulmi. Har yau haka suke yi kuma. Kaga sun ce Ahlus sunna na kayartar da musulmi. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, anna Aba Jahlin, cewa shi Abu Jahl wa man ma'ahu, da wanda suke tare da shi, ya'rifuna muradan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, sun san mecece manufar annabi alaihi salatu wassalam idza dakhala. Ban ji ba. A'a, Alkanawi, karanta nuskar kamushi.
أن أبا جهل ومن معه يعرفون مراد النبي صلى الله عليه وسلم إذا قال للرجل.
Idza qala lirrajuli qul la ilaha illallah. Tayyib, wannan nuskar da ke gabana, anna Aba Jahlin wa man ma'ahu ya'rifuna muradan nabiyyi idza dakhala qala lirrajuli, akwai kalmar dakhala. To abin da yake bayyana wannan kalmar babu ta. Asalin littafin bai kamata a same ta ba, dan in ya zamanto haka larabcin bai tsayawa. Idza dakhala qala, Ko da iz dakhala wa qala lirrajul. Amma kaga in kace idza qala lirrajuli, anna Aba Jahlin, cewa Abu Jahl wa man ma'ahu, da wanda suke tare da shi daga cikin mushrikan zamanin su, ya'rifuna muradan nabi, sun san manuwar annabi alaihi salatu wassalam, Idza qala lirrajuli, a duk lokacin da ya ce ma wani mutum qul la ilaha illallah. Sun san me annabi yake nuhi da wannan, sun san yana nuhin duk wani abin da za a bauta ma da ba Allah ba, a yi watsi da bautar shi, a riƙe bautar Allah shi kadai. Da haka su Abu Jahal sun san menene manuhar wannan kalma ɗin kenan. To sai malai ce faqabbaha Allahu man Aba Jahlin a'lamu minhu bi asli al-islam. Haka yake a wajen ku? To karanta mu ji alkanawi.
فقبح الله أبا جهل من أعلم
Minhu bi asli al-islam. Maganar ba za ta tsayu ba haka. Faqabba, yadda magana kamata ta zama, faqabbaha Allahu man Abu Jahlin a'lamu minhu bi asli al-islam. Haka ya kamata maganar ta zama. Allah wadaran mutumin da Abu Jahal ma ya yi shi sanin menene ma'anar asalin musulunci. Wato kana malami amma Abu Jahal ma ya yi ka fahimtar ma'anar kalmar shahada. Allah wadaranka. Shi ne abin da malami ke so ya ce. Yawa, inda shi Abu Jahal ya fahimci cewa da an ce la ilaha illallah to ba a yi ma kowa ibada sai Allah shi kadai, kai kuma ka ce kai musulmi ne, har ma an maka rawani a musulunci, an naɗa ma shehuntaka, amma baka fahimci cewa ba in an ce la ilaha illallah ba a yi ma kowa yanka sai Allah, ba a yi ma kowa sujada sai Allah, ba a yi ma kowa durƙuso sai Allah, ba a yi ma kowa ɗawafi sai Ka'abar da ake ɗawafi dan ibada ga Allah, ba a bakance saboda wani sai Allah, ba a kiran kowa yan shiga bala'i sai Allah. In duk baka san wannan ba to tir da kai, Abu Jahal ma yi ka sanin musulunci. To kaga waɗannan lauyoyin shirka na yau, shehunan ɗariƙa da sauransu, wallahi Abu Jahal ya yi sanin musulunci, saboda shi ya san menene ma'anar kalmar shahada. Shi yasa tun da farko bai gaye ta ba, ballantana a ce kuma yana aikata abin da ke rusa ta. Da yake bai da ita tun farko bai magayi ba, saboda ya san ma'anarta. Su kuma waɗannan sun wagayi, kuma har wuridinta suke, kuma har zikirinta suke, a ɗariƙar su ma tana cikin sharuɗa, tana cikin sharuɗan ɗariƙar su, amma kuma kullum sahiya da mai rusa ta suke yi. To kaga wannan ƙara Abu Jahal. Idan ka zo da kaya kana talla, tun karon farko ce a wani ce ni na san waɗannan kayan kan miye manuwarsu, ba zan karɓa ba. Kaga wannan ya yi ma sauƙi da wanda zai cewa kawo, amma kuma yana ja da kai kuma biskan kayanka. To shine abin da mushrikai yan bid'a suke ma addinin Annabi alaihi salatu wassalam. Su sun je sun karɓi musulunci, amma kuma suke rusa shi, suke ainihin rusa shi. Malici alkhamisa, mas'ala ta biyar, jidduhu sallallahu alaihi wasallam, irin ƙoƙarin Annabi alaihi salatu wassalam da ya yi, wa mubalaghatuhu, da kai matuƙa da ya yi fi islami ammihi, a wajen ya ga cewa Abu Talib ya zamanto musulmi. Wanda wannan hadisi da ke Bukhari da Muslim na tabbatar da cewa Abu Talib bai musulunta ba. To kun ga Abu Talib ɗin nan, sufaye da yawansu cewa suke Abu Talib musulmi ne, tare da cewa ga nassi karara, waɗansu su ƙaryata hadisin ko abin da ya kama da haka, ko kuma waɗansu suka ji sun ce Abu Talib mu'minun wa laysa bi muslimin, mumini ne amma ba mai ba, amma ba musulmi ba. Kamar yadda ɗaya daga cikin sufaye, Dr. Yusri Jabr, wani ba Misri ne, yake cewa su a wajensu Abu Talib mumini ne amma ba musulmi ba ne. Ya ce in ka so ka so, in baka so ma ka bari, in ka yarda oho, in baka yarda ma oho, su a wajensu haka ne. To kaga a aƙida ma an koma diktacir kenan. Eh, an koma mulkin mallaka, in ka yarda ka yarda, in baka yarda ma oho, haka ne. To ina hujja? Babu wata hujja. Yana da irin wannan, akwai wata magana da kuke gani ake yawo da ita ta wani ɗan ɗariƙa da yake cewa kai ko da Annabi ya ce kar su yi maulidi to su za su yi. To shi ma yana da irin wannan maganar, yake cewa ko da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kar su yi maulidi to za su yi. To irin wannan ne zai ce maka kai maki Annabi ne, shi kuma masoyi Annabi, tare da fa Ya hito ƙarara ya gaya ma duniya ko annabi ya hana shi, shi ba zai hannu ba. Da Ahlus sunna yayi wannan magana, da sun kusa su haɗe sama da ƙasa da surutu. Ce ai gashi nan sun ce ai in annabi ya hana sai sun yi, yanzu waɗannan masoya annabi ne, amma su da suka yi haka har yanzu suna nan masoya annabi. Shi yasa mutanen in ka kalle su sai ka wai ka tambaye kanka, wai mutanen nan ko yi suke musuluncin nan na gidansu ne? Da haka su saka abin da suka ga dama, su cire abin da suka ga dama, su yi abin da suke so, su bar abin da ba sa so. Yanzu kwana na kun da na ga wani yake yawo ko kuma wani hoto ake yawo da shi, wani ya riƙe wani babban rubutu a gaban shi, ya ce wai al-maulid, maulidi bai buƙatar hadisi sahihi, lakinnahu yahtaju ila qalbin sahih. Wai maulidi bai buƙatar hadisi sahihi, kawai abin da yake buƙata zuciya mai kyau ingantatta. Ba ku ji makari ba abin da ya ce? Ya ce maulidi bai buƙatar a kame hujja, kamar wai ya huce irin ababen da sai an kawo musu hujja, kawai abu ne wanda an wuce wurin, kawai bai ma buƙatar hujja. Kai ka san ba hujjar ne, shi yasa ake wannan maganar. Inda akwai ta da ba wannan maganar. Shi yasa ga duk shekara sai sun kirkiro sabon dalili na maulidi. Bana ka ji an ce kaza, baɗi ka ji an ce kaza, duk shekara sai an nemo mata, sai an nemo wannan bid'a ta maulidi sabuwar hujja da sabon dalili. Bala akwai wani malami daga cikinsu wanda ya rubuta littafi Ansal Matalib fi Najati Abi Talib. Littafi ne rubuta wanda yake cewa wai Abu Talib ya tsira, wanda hadisai ingantattu sun tabbatar da cewa Abu Talib ya mutu ba musulmi ba. Sannan kuma Annabi alaihi salatu wassalam iyakacin ceton da ya samo mishi shine a yi mai sassaucin azaba a cikin jahannama. Amma asali Abu Talib tun da bai musulunta ba dan wuta ne. Wannan ita ce ka'idar musulunci. To waɗansu abin da ke ruɗar su duk lokacin da aka zo ana magana kan shari'a, sai mutum wannan nau'i na atifa, wani ɗan nau'in tausayi tausayi da yake jin yana da, sai ya gallabe shi kan shari'a. Ana cewa ga hadisi yana ce ai amma in an duba ya za a ce wani, ya za a ce Abu Talib ya je wuta, duk ƙoƙarin nan da ya ma annabi, duk taimakon nan a ce ya je wuta, to kai kayi annabi son shi ne da ya ba da labarin dan wuta ne? Har Allah ya saukar da innaka la tahdi, annabi da kanshi ya inda son shi ne ya so a ce ya musulunta, amma bai samu ba. To sai mu karyata Allah ko mu karyata annabi dan kawai abin da muke shi a ranmu na nau'in tausayin da mu ne ke kallon shi tausayi? To a babi da yawa haka za ka yi suke ta karyatar da nassoshi, sai ga hadisi sai ga amma ana ta kwana kwana, ana ta kwana kwana. Saboda me? So yake wai dai kawai a ce hadisin bai inganta ba. Yanzu hadisin abi wa abuka finna, wani da ya rasa yadda za a yi da shi ya ce Hammadu bin Salma da ya rawaito shi ce mahaukaci ne. Mahaukaci, ya ce mahaukaci ne. Saboda me? Mutane atifa ke ɗibar su akan ainihin abin da yake shari'a ne. Waɗansu daga cikin hulatu shi'a wanda suka zurfafa a babin shi'a, su cewa ma suke Abu Talib annabi ne. Eh, annabi ma suke cewa. Allahu ta'ala al-musta'an. Mala ya ci gaba da cewa as-sadisa, mas'ala ta shida, ar-raddu ala man za'ama islam Abdul Muttalib wa aslafihi. A cikin wannan hadisi akwai mayar da martani ga wanda suka raya cewa Abdul Muttalib ya musulunta wa aslafihi da kakannin shi da suka gabata. Kamar kullum mutum ka zamanto mai girmamar da shari'a. Idan Allah ya riga ya magana, ko ka ji daɗi ko baka ji daɗi ba, inna ma kana qaulal mu'minina, maganar masu imani wadda ta dace da su in aka kira su zuwa ga abin da Allah ya gayi ko annabi ya gayi, shine an yaqulu sami'na wa ata'na, mun ji mun yi biyayya. To duk wanda aka zo aka kira maka cikin ƴan uwa annabi alaihi salatu wassalam da dangin shi wanda aka ce ma dan wuta ne, to ka sani mai gaya maka cewa dan wutan dan wuta ne ba shi ba ne ya kai shi wuta. Ko dai nassin Qur'ani ne ya ce dan wuta ne, kamar yanzu Abu Lahab, ko kuma wanda annabi ne da kanshi ya ba da labarin cewa wane dan wuta ne. To yanzu in ka ce kada a ce dan wuta ne ko ƙarya ne ba dan wuta ba ne, to wa ka ƙaryatar? Da haka duk yadda kake son waɗannan dangi annabi ba kai annabi son su ba alaihi salatu wassalam, amma kuma a haka ɗin ya ba da labari na cewa waɗannan dangin nashi suna a wuta.
Mala ya ci gaba da cewa as-sabi'a, mas'ala ta bakwai, kaunuhu sallallahu alaihi wa sallama, kasantuwar annabi alaihi salatu wassalam, istaghfara lahu, ya roƙan ma Abu Talib gahwara, amma duk da haka falam yughfar lahu, Allah bai gafarta mai ba. In dai annabi da darajar shi da matsayin shi alaihi salatu wassalam zai yi makahiri addu'a Allah ya ki karɓa, to kai ban ga wata kimar da gare ka a wurin Allah da zai sa kai mai addu'a Allah ya karɓa ba. Bal ruhiya an zalika, annabi da ya addu'ar hana shi ma akai. Da haka ma dai da wahalar da kanka cewa wai ana dan tausaya wai kahirai ne, ko kuma ne cewa to a dubi zamantakewar da ke tsakaninmu da su, muna ƙasa ɗaya, in sun ji ba mu yi musu addu'a ba za su damu. Oke, kar kahiri ya damu, amma ka saba ma Allah. Shi Allah ya hushin yana so, amma dai kai kana lallashin kahiri, wannan kaskanci ne ga musulmi. Kamar musulmi kar ka lalace wadda zaka taka dokar Allah dan ka daɗaɗa ma kahiri dai. Yo kahirin ko ka daɗaɗa mai rai ba zai yarda da kai ba sai in ka bi hanyar shi. Allah ya gai walan tarda ankal yahudu walan nasara, da ba yahude da ba nasare ba za su taba yarda da kai ba hatta tattabi'a millatahum, sai in ka bi hanyar su. Amma duk wani sassauci da za ka yi, duk daga kawar da za ka yi, duk rangwamen da za ka yi a banza ne hatta tattabi'a millatahum, sai dai in ka bi hanyar su. الثامنة مسألة تقص مضرة أصحاب السوء على الإنسان, cutar wadda miyagun abokai suke yi ma mutum, mummunan tasirin da miyagun abokani suke ma mutum. Yanzu kaga wannan da Abu Jahal da Abdullahi bin Abi Umayya sun kai Abu Talib sun baro shi. Wanda shi wa Abdullahi bin Abi Umayya ɗin nan daga baya ya musulunta shi, amma da su da Abu Jahal suka raka Abdul Muttalib ya je wuta, Abu Talib kai. Amma kaga shi daga baya sai Allah ya mai rahama ya musulunta. To da haka in za ka yi abota, ka yi abota da mutumin da zai taimake ka addininka. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya gayi cewa a hadisin da Imam Abu Dawud ya rawaito, ya ce la tusahib illa mu'minan, kar kai abuta da wanda ba mumini ba ne. Al'ashira ko at-tasi'a, madarratu ta'zim al-aslafi wal akabiri, mummunan cutar wadda akwai ko mummunan cutar da akwai a wajen girmama al-aslafi waɗanda suka shuɗe, wal akabir da manyan mutane waɗanda ba musulmi ba. Haka ya kamata malam ya ƙayyade shi. Shi yasa a nan malamai sun ɗan yi ma malam gyara, suka ce idan aka ce cutar wadda ke cikin girmama manya da wanda suka gabata, to wannan magana za ta yi ɗaukar har mutanen ƙwarai sun shiga kenan, wanda shi ɗin ba haka yake nuhi ba qat'an, yana nuhin waɗanda suke kahirai ne. To kaga wannan ya nuna cewa waɗanda suke manya daga cikin kahirai to akwai babbar cuta a rinka girmamar da su, saboda wannan zai ruɗi wani. Al'ashira, mas'ala ta 10, ash-shubhatu lil mubtilina fi zalika, shubhar da ke ga mabarnata a cikin wannan hujja wadda su Abu Jahal suka kawo hujja da ita, cewa riko da addinin iyaye da kakanni ba karamar shubha ba ce a wajen jahilai. Aya wa zaka ja a Qur'ani, hadisi zaka ja a Bukhari ko Muslim ko sauran littafan sunna, sai mutum ya ce maka su dai wallahi suna nan kan hanyar iyayensu. To kaga ba karamar shubha ba ce, shubhar da ta kai mutum ya ƙyale Qur'ani saboda ita ko ya ƙyale sunna saboda ita, ba karamar shubha ba ce. Malai ce listidlal Abi Jahl bi zalika, saboda Abu Jahl ya kawo hujja da wannan. Duk abin da kaga su Abu Jahl ma na kawo hujja da shi, to ba karamar shubha ba ce. Alhadiya ashara, mas'ala ta 11, ashahidu, a cikin wannan kissa din ta Abu Talib akwai shaidu na maganar da malamai ke cewa likaunil a'mali, na kasantuwar ayyuka, bil khawatim, ana lisahi ne da aikin da ka cika da shi, ba wai da mika fara ba. Li'annahu, saboda yadda lamarin yake, shi Abu Talib law qalaha, da ya furta kalmar shahada, la nafa'atu, da za ta unhwane shi. Duk rayuwar nan da ya da bai musulunci ba, a lokacin da yake kwance ɗin nan baya da lahiya, a shi yadda ya wadda a cikin ta ya mutu, inda ya furta kalmar shahada da za ta unhwane shi, duk zunuban da ya a baya za a rusa su. Shi yasa Bahaushe ke da karin magana, suka ce wai kura ta saci ganga, ta ce ba girin girin ba ta yi mai. To ba ka fara da musulunci ko sunna ba, ka mutu a kai, shi ne maganar. In a farko ka yi addini ko ka yi kirki ko ka yi imani ko ka yi sunna ko ka yi musulunci, In dai baka mutu akai ba, aikin banza ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin mutane akwai wanda suke farawa da aikin alheri, sai babu abin da ya rage tsakaninsu da aljanna sai kiris, zira'i guda kawai ya rage. To sai kaga mutum ya rikide ya koma aikin yan wuta kuma ya je wuta. Akwai wanda shi kuma ya fara ne da aikin sharri, amma can daga ƙarshe dab da ya mutu, to sai kaga ya rikide ya dawo yana aikin alheri, kuma sai ya shiga ainihin aljanna. Kamar yadda akwai waɗanda su kuma in ka kalli rayuwarsu su fara da alheri su ƙare da alheri. Akwai waɗanda su kuma su fara da sharri su ƙare da sharri. Allahu ta'ala musta'an. Malai ce athaniya ashara, mas'ala ta 12, at-ta'ammulu, lura, wato ka tsaya ka yi lura, ka yi zurhin tunani da hange, fi kibari hadhihi shubuha, na girman da ke ga wannan shubuha, fi qulubi dallina, a cikin zuciyar batattun mutane. Wannan shubuhar tana da girma a wajensu. Yace li'anna fil qissa, saboda wannan qissar da muka karanta, annahum, cewa su Abu Jahal, lam yujadiluhu, ba su yi jayayya da Annabi ba alaihi salatu wassalam, illa biha, sai da wannan hujjar kawai, ba wata magana wadda suka gaya ma Abu Talib banda ita. Ma'a mubalaghatihi sallallahu alaihi wasallama, tare da cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya kai matuƙa wajen kwadaitar da Abu Talib, wa takririhi, da kuma maimaitawa da nanatawar da ya ta yi na maganar da yake gaya ma Abu Talib. Amma duk da haka waɗancan suka sa ya tabbata akan hanyar shi. Fali ajli azamatiha, saboda girman wannan shubuhar, wa wuduhiha, da kuma kasancewar ta abace bayyananna a wajensu, indahum, a wajensu, iqtasaru alaiha, shi yasa suka tsaya a kanta, ba ƙari ba ragi. Sai Annabi ya yi bayani, ya kai matuƙa, ya nanata, ya maimaita, da ya gama sai su ce a targaba an millati Abdul Muttalib, bakin karatun kenan. Wannan sai nuna cewa wannan shubuhar tana da girma a wajen su sosan gaske. To wanda wannan shine ƙarshen abin da malam ya kawo a wannan babi. To in ka fahimci wannan babi da kyau, da ayoyin da malam ya kawo, da hadisan da ya kawo, da istinbatun da ya ƙarƙashin su, zai nuna maka cewa in dai mutum bai yi imani ba, ya bi ƙur'ani, ya bi sunna, to ba yadda za a yi ya tsira a lahira, ko da mutanen kirki na son ka, ko da annabawa suna son ka. Sannan wannan babin zai karantar da kai cewa abin da zai tseratar da kai a lahira shine imani da aiki na gari. Kar ka yadda wani ya ruɗe ka ya ce shi ya tsaya ma a lahira, a'a, ya tsaya ma kanshi. Kar ka yadda wani ya ruɗe ka ya ce in kai ɗariƙar su duk abin da ka yi sai ka je aljanna ko hisabi babu, wallahi shi da kanshi bai da tabbas ɗin zai samu aljanna. Da haka kawai ka daina lalabe a cikin duhu, ka dawo a cikin haske ka yi tsaye, wanda shine hasken Ƙur'ani da sunna. Kawai ka bi Ƙur'ani, ka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yi koyi da magabata. Duk wanda ya ce ma ka je kai duk sharholi yadda kake so, ɗariƙar su ta lamunce ma, wallahi ya cuce ka, ya ruɗe ka, ya zalunce ka. Dan a gobe kiyama ko ɗumi mutum ba zai yi ba, magana ba za ka furta ba, sai Allah ya baka izini. Yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman. Ko mala'ika Jibril bai sai magana a lahira sai Allah ya bashi izini. Ba wanda ya isa ya tseratar da kai daga hilin kiyama ya kai ka aljanna, wallahi sai ka zan musulmi mai imani. Wannan imanin da aiki nagari shine tushen tsirarka. Amma duk wanda ya zo ya yaudare ka ya ce ga wani wuridi in ka riƙe mun baka, ba ku shi wani shirmamme da ya ce wai ko in dai kana tare da su ko sallah abba kai sai sun kai ka aljanna. Yanzu mai hankali yana yadda da wannan magana? Bayan ga su Abu Talib ɗin nan, duba ka gani, da Annabi ya ce gai kalmar shahada bai gai ba, amma sai gashi Annabi yana cewa addu'ar da ma ya roƙa mai sai da Allah ya hada shi. To shi wanda ya ce zai kai ka aljanna ko baka sallah, ya yi Annabi kenan? Ya samu matsayi darajar da Annabi bai samu ba kenan? Akwai abun da ko baka da ilimi da karatu ya kamata ka tsaya kai ma kanka hangen nesa. Duk wani wanda ya zo baka ɗariƙa ya ce in ka shiga wannan ɗariƙa to ka tsira, to tambaye shi wa ya zo da wannan ɗariƙa?
Sai aka ce wane ne dan wane, sai kaga cewa ba annabi ba ne, kaga cewa ba sahabi ba ne. Tambayi kanka, shi din da ya zo da ɗariƙar, wa ya gaya mai shi din ɗan aljanna ne, balle ya sa wani? Duk hayaniyan nan da ake, Tijjani waliyi ne mai falala, mai kaza mai kaza, tambaya guda ɗaya: wa ya gayi cewa Tijjani ɗan aljanna ne? Ina aka samu? Babu a hadisi, babu a ƙur'ani. Su ne suka naɗa abunsu, su suka bashi falala, su suka ƙirƙiro ɗariƙarsu, su suka bata falala. Ka bar ƙur'ani, ka bar sunna, ka zo ka riƙe ɗariƙar uban wani. In za ka yi ɗariƙa, ita annabi mana. Me ya ɗariƙar annabi? Shine ka bi ƙur'ani da sunna, bakin ta kenan. Duk musulmai sun yi ittifaki wanda ya riƙe ƙur'ani da sunna zai tsira. Duk musulmai sun yi ittifakin wannan. In ka riƙe ƙur'ani, ka riƙe sunna, kai addinin Allah a bisa kan fahimtar magabata, duk musulmai sun yi ittifaki zaka shiga aljanna. To me yasa zaka zo ka riƙe abin da ana rigima akan shi? Ai ko unguwa zaka je aka ce ma ga wata hanya kowa ya ittifaki lahiya lau take, ga wata ana rigima akwai zaki, wani ya ce babu, yan daba ne akwai, wani ya ce ba yan daba ba ne, yan washi da makami ne, wani ya ce a lahiya lau ne. In ba hankali kake, na zaka bi? Sannan shi Tijjanin da ya kawo ɗariƙar, waye ba shi lasisin zai je aljanna? Waye ba shi? In yasi ɗin nan da kake rataye hoton shi kake wahalar da kanka, waye gaya ma zai tsira? Wane ne gaya ma dan aljanna ne? Wane ne gaya ma Allah ya yarda da shi? Ba aya ko hadisi, kankan ba ce kawai, kankan ba ce kawai. Ƙololuwar abin da mutum ya ce za muna kyautata zato, a kyautata zato kuke, to zaton ku na iya zamantowa ba daidai ba ne ai. To me yasa ba za ka riƙe abin da yake tabbas ba? Wa ke da shakku game da annabi in ba dan hasara ba? Babu mai shakku ka annabi. Da haka kawai ka riƙe hanyar annabi. In yasin da ake ce ma yana da daraja, in an je ƙololuwa su ce annabi ya bi, to kai ma ka bi annabin mana, ba shi kenan ba? Me yawa za ka tsaya a ce wai a jawo manjagara, manjagara ta jawo kaya, kaya ta jawo, a sai a wahalar da kai a banza? Tun da dai ga babbar bishiyar da ta lulluɓe komai, wanda ita ce annabi alaihi salatu wassalam, shiga unar shi kawai ka tsira mana. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على النبي وعلى آله وأصحابه والتابعين.